To mu ba mu samu waɗannan duka mun gani ba, amma dai wanda iyakar wanda na faɗa ɗin nan na wajen 22 ɗin nan suna nan, ko da dare ne an neme ni in kawo su, zan kawo su, wanda yana son su.
Na'am.
Bismillah.
Allah shiga ta malam, menene hukuncin mutum yana rawa a cikin zikiri?
To Shehu Tijjani ya hana yin rawa a cikin zikiri, sai dai idan mutum ɗimuwa ta same shi, ya fita daga yanayin kanshi, abin ya mallake shi, to a lokacin da jiki zai yi motsi, lokacin da ido za ta zubar da hawaye, lokacin da hannaye su doki juna su yi tafi, lokacin da irin waɗannan abubuwa duk za su faru, mutumin nan ba shi da yaƙinin komai saboda ɗimuwarsa da fana'insa a cikin ambaton Allah, a wannan ba za ce ya yi laifi ba. Ko ka gane? Amma shi Shehu Tijjani ra'ayin shi ba a yin rawa a cikin zikiri, saboda haka ma ya shar'anta, ya faralta ga mabiyansa a cikin ɗariƙa. Ai tushen Tijjaniya kafin Annabi ya daidaita ta ya ba Shehu Tijjani, ai halwatiya ce. Halwatiya ko ana rawa sosai a cikin zikiri har yau kuma har gobe. Amma Shehu Tijjani ya ce mabiyansa su zauna ƙasa, ko su yi da'ira, ko su yi tarbi'i, ko su yi sahu, su fuskanci dukansu alƙibla, su yi zikiri a zaune. Ya hana musu su tashi tsaye, balle zama kusa ga rawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah shiga ta malam, dan uwa yana tambaya akan menene hukuncin addinin musulunci akan mutumin da ya kwaci ƙasa a wajen wani, sai ya gini a cikin wannan ƙasa, sai ya sa mutane musakai su zauna kyauta a cikin wannan gini. Shin wannan mutum zai samu lada? To kuma shin zai halatta ga wayannan musakai su zauna cikin wannan ƙasa da aka ƙwace sannan aka gina aka ce su shiga?
A taƙaice duk mutumin da ya ƙwace taku ɗaya na ƙasa a duniya, gobe a lahira Ubangiji zai fuda imanin wannan ƙasa da ƙasashe bakwai duka, sai a rataye masa wuya, kana jefa cikin azabar wuta. Saboda haka rasbu na ƙasa ko kuma karɓar ƙasar wani babu ladan komai a ciki. Idan mutumin nan ya yi ta'addi, ya gina wani wuri na zaunar da abin nan gajiyayyu a ciki, ko kuma ko su ne ko a ciki, to ba shi da lada a cikin wannan. Kuma inda hukuncin shari'a za a ƙwace a ba wannan mutum mahallinsa, shi in ya ga dama ya zaunar da su, in bai ga dama kuma ba zai zaunar da su ba. Saboda haka su waɗanda aka zaunar da su ba su da haƙƙi, su kuma abin mutane zama halal ne.
Na'am. Ƙarshen tambayansa shine, to menene wannan mutumin idan an mayar masa da ƙasansa, wannan gine-gine da aka yi, in ba shi da ƙarfin mayar masa da kuɗinsa, ya za a yi? Na.
Ya ɗiba su duk ƙasa da abubuwa ya tafi da sabonsa.
Na. Tambaya ta biyu, wata mace ce wanda akwai ramkon azumi a kanta, ta tashi biya ba sai da watan Rajab ya shigo, sai kuma ta zama mai juna biyu, ta yi ƙoƙarin yin azumi sai ta kasa. To menene za ta yi a irin wannan hali?
Sai ta jira sai lokacin da ta haihu. Idan azumi ya shigo mata ta yi haƙuri sai lokacin da ta gama harkar haihuwarta gaba ɗaya, a lokacin za ta biya kwanakin watan azumi wanda ya wuce da kuma azumin da ya shiga duka. Amma game da azumi wanda ya shiga sabo, za ta biya su ba kafara, amma wancan tana biya tana ciyarwa har ta gama.
Allah shiga ta malam, menene hukuncin musulmi yana aikin gadi a wurin ibada na Kiristoci?
Zan ce maka haramun ne, kar yayi.
Na'am. Allah shiga ta malam, menene hukuncin mutumin da yana da hannayen jari a kamfanoni, yana son ya yi zakkar su, yaya zai yi?
Ya lissafa duk abin da yake da shi na shares da kuma duk kuɗin da ake bashi na dividends, ya tara duka ya lissafa shi daidai fita zakkarsa. Lokaci da shi zai sa lokacin da ana bashi wato dividends na shares nashi cikin waɗannan kamfuna duka, kuma ya san waɗannan shares duka, ya duba su, ya ga irin abin da yake samu, ya haɗa da sauran abin da yake hannun shi da zakkansa duka, kowanne a bisa gwargwadon tarihin da ya shiga hannun shi.
Na'am. Allah shiga ta malam, shin sadaka ta mamaci Tana da tushe a musulunci? In ko tana da shi, menene dokokinta a musulunci?
Sadaka na mamaci tana da tushe a cikin musulunci, amma ba irin wanda muke yi a yanzu ba. Sadakan mamaci, Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani cewa daga cikin abin da yake riskar wato mamaci sadaka jariya. Wanda ya rasu ana iya yi mishi sadaka wadda ladanta yana gudana. Kana da gona, ka nome shi a duk shekara, amfanin shi ke sadaka da shi saboda mamacinka. Kana da rijiya inda mutane suna buƙatar ruwa, ka tona rijiya, mutane su yi amfani da ruwa, lada ga mamacinka. Ka gina wuri inda baki ko kuma miskinai ko kuma almajirai su zauna su yi karatu, ladar ga mamacinka. Ka sayi misali littattafai ka sa ana karatu a cikinsu, ko ƙur'ani a yi karatu a ciki, duk yana daga cikin fuskokin sadaka da za a yi wa mamaci. Amma ka yi abinci, wannan zai yiwu ka dafa abinci ka yi sadaka da shi, amma akwai sharadi. Na ɗaya, kada ya zama wani abu na dukiyoyin marayu ya shiga a ciki. Na biyu, kamar yadda ya zo cikin littattafan Malikiya cikin Hattab, kada ka tara mutane. Na uku, kada ka yawaita, wato kada ka matsa kanka, ka mai da abincin da ake dafa na alfahari iri-iri, ka sa su shinkafa, su makaroni, su menene, su mai abin da ya fi karfinka, ka mai da abin sadaka kamar biki, ba a so wannan ba. Wa an gane?
Na'am.
Kuma kada ka mai da wannan al'ada ka ce duk mamacinka sai ka yi masa wannan. A wannan wani lokaci ka yi haka, wani lokaci ka yi wani fuska daban na sadaka, kar ka mai da shi al'ada. Wayannan ka gane?
Na'am.
Su ne kaɗan ɗin kenan daga cikin sharuɗar wannan. Kuma sun ce akwai sharaɗin cewa abinda za ka yi sadaka da shi ga mamacinka ya zama halal. Idan bai zama halal ba, to da wuya ka samu kanka kai akan wannan sadakar da ka yi ta.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
Saboda haka sadaka ga mamaci wato halal ne idan an bi wannan ka'ida da ita. Amma su wane ne suke bin wannan ka'ida? Kuma a bisa ka'idar ƙasarmu ana yin ta ranar 3, ana yin ta ranar 7. Babu wani hujja tabbatacciya daga Qur'ani ko hadisi akan wannan. Amma idan dai za ka yi sadaka ga mamacinka a bisa tsarin da muka faɗa, duk aikin alheri ko karatun Qur'ani ne ko sadaka yadda aka faɗa ne, duk irin waɗannan in ka aikata su saboda ladar su iski mamacinka, za su je ba makawa. Duk na aikin ladan da ka yi zai je wurin. Hadisi na abin nan na sayyidina abin nan na Yaman,
Na'am.
Wahab ibn la Tawus ibn Kaisan, hadisin Tawus bin Kaisan da yake ana istihbabin a cikin kwanaki 7 a yi wa musulmi su yi wa mamacinsu sadaka, saboda a cikin wayannan kwanaki ana musu tambaya, kuma a cikin wayannan kwanaki wato jikinsu zai canza. Wannan asar ne ba hadisi ba ne, yana nan a cikin Alfasil bain alhaq wal batil, na kawo duk hujjojinsa da dalilansa. Saboda haka idan mun ce hujja cikin hadisi, dole zama hadisi ingantacce wajen wajabta wani hukunci. Amma in abu za ka yi shi ka san ba wajibi ba ne, za ka yi shi don mustahabbanci, dama hadisi ko da'ifi kana iya yin aiki da shi. Wannan ko ba hadisi ba ne, asari ne na tabi'i. Ko an gane maganar?
Na'am.
Ana iya duba wannan babi domin ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantacce, Imran bin Hussein yana ce kunna na'uddu al-ijtima' ala ahli al-mayyit wa sun'ati wa san'i at-ta'am aw sun'ati at-ta'am minhum min an-niyaha. Mun kasance muna lissafa a taro akan masu mamaci, mutane mamaci, kuma a sa su su dafa abinci mutane su ci. Mun ɗauka yana daga cikin irin kuka wanda aka haramta a cikin musulunci. Saboda haka idan mutum ya mutu cikin kwanaki 3 na farko, jama'ar musulmi na anguwa su suke dafa abinci su kawo ma mutanen nan saboda kansu da kuma saboda jama'ar da za su taru a kansu. Saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Lokacin da Sayyidina Jafar ya rasu, ya ce ma iyalansa: "Isna'u li ali Jafarin ta'aman fa innahum ja'ahum ma yashghuluhum." Ku yi wa iyalan Jafaru abinci, ku kai musu, saboda su lamarin da zai hana musu dafa abinci ya zo musu. Saboda haka sunna ita ce mu mutanen anguwa, mu makwabta, mu jama'ar musulmi, mu taimaki waɗannan da bala'i ya same ko masifar mutuwa ta same su, mu kai musu abinci. Wannan ita ce sunna. Idan mutane sun taru a wajen su suna jin yunwa, suna iya ci daga wannan abinci da aka kawo gidajen musulmi daban-daban, kuma ba haram, halal ne. Amma a ɗibi dukiya na mamaci tun ba a raba gado ba, a ɗauki dukiyar gado na magada a zo a yi amfani cikin waɗannan abubuwa, duka musulunci ya hana kuma ya haramta shi, ba zai zama halal ba. Ko ka gane?
Na. Allah shiga ta malam, menene hukuncin musulmin da an masa hukuncin shari'a na haddi sannan ya gudu daga wannan hukunci, musamman kamar wannan wanda aka yi mata hukuncin zina sai ta gudu ta je ƙasashen Turawa ta zauna a cikin kariyarsu daga cikin hukuncin shari'a?
Eh to, abin da nake so ka gane a nan, kada mu yi amfani da wato da zafi da kuma ɓacin rai.
Na'am.
Ita wannan da lokacin da aka yi mata hukunci, da lokacin da aka kai ta gaban kotu, idan kotu ta tabbatar a kanta cewa hukuncin zina ya tabbata a kanta, sa'an nan ta gudu ta tafi, a nan za ka caje ta da cewa ta guje ma hukuncin musulunci. To a nan ba zan ce maka ta yi ridda ba, saboda yawanci ma ai wanda ya yi laifi kuma ya ɓoye kansa, shi ma ya yi gudun ne, shi ma ya yi gudu din ne. Saboda haka ta aikata babban sabo tunda ta bayyana kanta ga mutane. Abu na biyu, idan aka zartas mata da hukuncin rajmu, aka fara ana gefen ta gudu ta tafi, kaga a nan ba za a neme ta zo a tsaye a abin ba, kuma an yi mata rajmu din kuma ta samu lada din, an ta samu gafara din, amma ita ba ta yi wannan ba. An kai ta gaban kotu, kotu ta ce ita wannan yarinya ba ta da laifi, an barrantar da ita daga laifin da aka zarge ta da shi. Kuma ko da shike ba a amfani da jahilci, sun yi amfani da jahilcinta, domin ita karan da ta kai, ta kai ne na wanda ya bata ciki ya zo ya sa suna ga ɗansa. Ita ba ta san ma wanda ta yi zina ko wanda ya yi zina za a yi mishi wani hukunci. Ita dai haka tana so a zo a sa ma ɗanta suna. To amma duk da haka shi alkali ban san hujjan da ya bi ba, amma sai mu kyautata zato inda ake ce alkalai suna aiki da shari'ar Allah a inda aka yi, tunda ana ƙoƙarin tsaida haddi, sai mu ce alkali dai dalilan da aka kai ba su gamshe shi ba, saboda haka ya barrantar da wannan yarinya. Saboda haka za mu ce ita kan bari'iya ce, sai dai laifin ta je ta nemi mafaka da kafurai, ta mai da abun alfahari ne, kamar ta samu ɗaukaka. To wannan abu ne wanda yake ba daidai ba ne, kuma ya saba ma ka'idar addinin musulunci. Kuma kowane musulmi duk inda yake zai Allah wadai da wannan aiki da ita wannan matan ta yi, da waɗanda suka ɗaure mata gindi daga cikin ministocin da suka kai. Duka dai musulmi kam ba za su yarda da su ba, ba za su yarda da ayyukansu ba.
Na. Allah shiga ta malam, menene hukuncin saɓani tsakanin musulmai akan sharuɗan haddi? Misali kamar wato ciki, wasu malamai sun ɗauka cewa ba alama ne wanda zai tabbatar da zina ba, wasu malamai kuma sun ɗauka shin wannan zai zama shubuha wanda zai kuɓutar da mutum daga haddi ko ba zai zama ba?
Malamai sun nuna abin da zai tabbatar da haddi kamar na zina. Na ɗaya, mutum fudu ga namiji da mace suna aikata zina a fili, ba sai na shiga cikin tafsili ba, a fili yadda babu kokonto. Kuma bayanin da suka yi a gaban alkali ko hakimi bayanin daidai ne, ya wannan zai tabbatar da zina, shine hujja na shaida. Abu na biyu, ikirari.
Ikrari. Abu na biyu, bayyana ciki ga matan da ba santa da aure ba, ba san ta yi aure ba, ko kuma ta yi aure amma rabuwa da mijinta ya auku, ko ya mutu ko ya sake ta. Lokacin da tana iddar mutuwa ko kuma iddar shika, babu wata alamar riba da ta bayyana a gare ta, ba wani motsi a cikinta, ba wata alamar cewa wani abu a ɓoye a cikinta. Ta ga jini ta wanke, ta yi wanka, ta ga jini ta yi wanka, ta ga jini ta yi wanka har sau uku. Idda ta ƙare daga kanta. In iddar abin nan, in iddar mutuwa ne ma, ta yi wa'annan watanni guda 4 da kwanaki 10 ɗin nan, ta yi su, kuma a cikinsu dole ta ga jini ko da su ɗaya ne, ta ga jini ta yi wanka. To kaga wannan matar cikin da ta samu na zina ne. Saboda haka bayyanar wannan ciki alama ce na cewa wannan matar ta yi zina, saboda haka za a yi mata hukuncin zina. Abu na uku, ta zo ta yi ikirari cewa yaron nan na zina ne. To a nan ma ba za a yarda ba, saboda yawancin mata jahilai na tambaye ta menene take nufi da zina. Ta yi zina lokacin da tana cikin gidan mijinta ne? Ta yi zina lokacin da mijinta ya sake ta cikin idda ne? Kuma iddar wace iri ne? Duk waɗannan abubuwa za a tambaye ta har ta tabbatar cewa lalle wato wannan abin nan yaro na zina ne, in ta yi ikirari. Amma in ta dawo ta karyata kanta, a nan za a saurare ta kuma sai a yi dar'i na haddi da wannan shubuha. Misali, ta yi da'awar cewa tana jin motsi a cikinta bayan mijinta ya sake ta, ko kuma bayan mijinta ya rasu. To, a nan cikin ba za ta zama na zina ba, za a jira ta har shekaru 4 a bisa mazhabar Imam Malik da su sauran da Shafi'i ma duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah shiga ta malam, wata ‘yar uwa tana tambaya, ta ce ita mijinta ya rasu ya bar ɗa mai shekara 1 a hannunta, sai ‘yan uwan mijinta suna son su ƙwace wannan yaro. To shin haka ya halatta a gare su?
Eh to, dangin ita uwar, muddin yaron yana cikin wato wannan wato yanayi na rayuwa, baya halatta ga dangin mijinta su karɓe wannan yaro daga hannunta, domin ita ce tana da haƙƙin habana. Sai dai idan ta yi aure, to haƙƙin riƙo zai koma ga gyatumarta in tana da rai. Ko an gane abin da nake nufi? To sai dai kuma in uwar ba ta kiyaye yaro, ana jin tsoron ta ɓata shi, rayuwanta ba mai kyau ba ne, tana karkata, tana yawon banza misali. To in haka ana iya karɓar yaro daga hannunta a kai shi inda zai amince daga kakarsa, wato ita gyatumarta ko kuma nanta da dai sauransu. Sai dangi na uwa irin waɗannan sun ƙare, a ba dangi na uba, saboda an san dangin uwa sun fi jin kai, sun fi rahama ga yaro, wato sun fi tausayi ga yaro. Ba an gane abin da nake nufi? Saboda haka muddin ita wannan mata tana nan bata yi aure ba, tana tsare kanta, tana ƙoƙarin wato kiyaye mutuncinta, to ita ce da haƙƙin wannan yaro, sai in ya kai wato ya bar nono, ya yi girma, ya wuce shekaru abin nan sanda 7 zuwa 10, a lokacin ana iya mayar musu. Ba a ce ba su da haƙƙi ba, amma wannan yanayin yadda ka faɗa, shekararsa ɗaya yana wajen uwarsa, sai dai uwar in ta yi ɗaya daga cikin abubuwa da na ambata.
Na'am. Allah shiga ta malam, menene hukuncin mutumin da mahaifinsa ya rasu yana fushi a kansa, yaya zai yi ya samu yardan mahaifin nasa?
To uban da tun da ya rasu, ya rasu, amma abin da za a gaya masa shine ya yawaita istighfari da.
Addu'a da sadaka ga babansa wanda ya rasu, ya yi masa ayyuka na alheri, ya yi mishi aiki iri-iri na alheri, addu'o'i da kuma istighfari da salati da dai duk abin da ake yi na biyayya. In kuma babansa ɗin nan yana da abokai a duniya, to abokan nan kuma ya kiyaye su, ya kiyaye haƙƙinsu, ya da zumuncinsu, da nufin Allah ya sa baban shi ya yarda a gare shi, Allah ya yarda a gare shi.
Na'am. Na'am. Allah shiga ta malam, menene hukuncin mutane suna aza alamu akan kabarurruka ko kuma su rubuta ayoyin Alkur'ani ko su rubuta sunayen mutane waɗanda suka rasu akan kabarurruka?
To, rubuta ayoyi da sauransu ko kuma aji sa alamu a bisa mazhabar Imam Malik, in ya zama abun alfahari ne, akwai karhanci a ciki, amma ba haramci ba ne.
Na'am.
Haka nan kuma rubuta ayoyin Qur'ani kan kabura ba mai kyau ba ne.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
Sai dai in ya zama saboda lura, amma duk da haka akwai karhanci.
Na'am.
Amma dai bai kai haramci ba.
Na'am. Allah shiga ta menene hukuncin aiki da taurari a wajen gane abubuwa na wanda za su faru zuwa gaba?
Ilimin falaki ko kuma astronomy ya kasu kashi uku. Sashe ɗaya shine abin da ya shafi sanin wato lokuta, fitowar rana, faɗuwar rana, fitowar wata, wato ko kuma tsayuwar wata da dai sauransu. Wannan ilimi ana ce masa ilmul falak. Wannan daidai yake da sauran ilimai na shari'a, babu komai a kan shi. Domin haka ma malamai sun ƙarfafa shi, har ma manya-manyan malamai kamar su Habbab, kamar su Suyuti da makamanta suna da littattafai wayanda suka rubuta a kansa, shi ilmul falak.
Na'am.
Abu na biyu, at-tanjim, ilimin wato taurari. Tanjim shine astrology, ilimin da za a yi shi saboda a san abubuwa da za su faru, a san cewa taurari kaza in abu aka yi a lokacinta abin nan zai yi kyau, in an yi ba a lokacinta ba abin ba zai yi kyau ba, ko kuma idan an haifi mutum a taurari kaza zai zama sa'idi, in kuma an haife shi a taurari kaza zai zama shaqiyi da dai sauransu. Ilimin qiranat da ilimin asad wa nahas da dai sauransu. Wannan shine malamai sun haramta shi, sun hana shi, domin zai kai mutum ga yarda da gaibi. Amma idan malami masani zai karanta irin waɗannan ilimai duka don ya san su, ko kuma don ya kuɓutar da mutane daga faɗuwa cikin sharrin waɗanda ba su gwaninta a cikinsu ba, to babu laifi domin bai zama sihiri ba. Shi ne kashi na biyu, kuma shi ne wanda malamai su yi magana a kansa, shi ne tanjimi.
Na'am.
Tanjimi in ya zama don sa'ad da nahas an hana, ba a so a yi shi.
Na'am. Na'am.
Ko ma ka karanta shi ka san shi, to kar ka yi aiki da shi saboda ka kuɓuta a wurin Allah.
Na'am. Na'am.
Na uku shine wato ilimin taurari yadda ake yi saboda a kai ga sanin jafar da zayirja, babu wani haramci a ciki, domin wancan ko ka'ida ce wanda an santa kuma an dangana ta ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda haka a taƙaice masananta kaɗan ne, masu santa makaɗan ne, sai masu da'awa. Don haka babu wani abu a cikinta, kuma in an duba lissafi ne, ba abin da ya haɗa shi ma da taurari. Kurum ana yi, ana sa taurari ne saboda ɓadda ƙafa, amma ba bisa hakika ba.
Na'am. Na'am.
Hakikansa harufan Qur'ani ne ake lissafa su a kai ga sanin wani abu wanda yake da yawa waɗanda suna hanawa in sun samu su ma za su yi. Ko ka gane?
Na'am.
To shi ne ba taurari ba ne.
Na'am. Tambaya ta ƙarshe ita ce, Allah shiga ta malam, menene hukuncin addu'a daga liman bayan an gama sallah mutane kuma suna amintawa?
To ban gane ba.
Wato limamin an gama sallah sai addu'a, sauran masallata kuma suna cewa amin ɗin nan, yana da tushe ko ba shi da tushe?
Yana da tushe a cikin littafi ƙaramin da na rubuta akan wannan, Itmamul Minna.
Na'am.
Ka duba, na kawo inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a, sahabai suna ce amin.
Na'am.
Saboda haka duk musulmi in ya yi addu'a sauran musulmi sun ce amin, to sun zama sharikan, wato sun zama daidai da shi a wajen addu'a. Na ga tambayan ka ɗaya baka kawo ba.
Na'am.
Yu'addu qital eh?
Wato idan Musulmai suna wani wuri sai kafirai suka shirya za su afka musu, sai suka kare kansu, wajen kare kansu suka karkashe wayannan kafirai. Shin wannan jihadi ne ko ba jihadi ba?
Oh, shi yasa saboda sensitive na abin nan, sensitivity na tambaya ka guje mata.
Na. Na.
Eh to, akwai bambanci tsakanin kafirai waɗanda sun shirya yaƙi, sun shirya kawo yaƙi ga musulmi, musulmi sun afka musu. Wannan jihadi na fi sabilillah, kamar yadda manzon Allah ya yi lokacin da Rumawa suka shirya suna so su afka masa.
Na.
To an gane wannan?
Na.
A na biyu kuma shine kamar dai zaman mu da kafirai a yanzu a Najeriya ana jita-jita. To a nan baya halatta mu afka musu mu karkashe su ko su afka mana, saboda akwai yarjejeniyar zama wanda ake ce mata zimma tsakaninmu da su, ko da shike wannan zimma ba bisa Qur'ani ba, zimma ce bisa al'ada.
Na.
Wato zai shiga ne a cikin ka'idar tahdusu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fujur.
Na.
Ko an gane abin da nake nufi?
Na.
Saboda haka idan an tabbatar kafirai sun shirya za su yaƙi musulmi, to ya wajaba akan musulmi su ma su tanadi kansu saboda kare kansu.
Na.
Idan an tabbatar wa'annan kafirai idan ba a fara su ba za su fara, ya halatta musulmai su fara musu, fara afka musu.
Na.
Amma dai ayoyin Qur'ani a fili suke, uzina lillazina yuqataluna bi fathi ta'i.
Na.
Kaji ko? Ko ba haka ba?
Na.
Aha. Qatil wa qatil lazina eh wa qatil lazina yuqatil. Aha. To a nan dai duka in ka lura ayoyin suna zuwa ne da ma'anar ku yaƙi waɗanda sun yaƙe ku, ku yaƙi waɗanda sun afka muku, an yi muku izini ku kare kawunanku daga waɗanda suna so su yaƙe ku. To a nan ya nuna wannan. Wannan kuma shine mazhabar limamai uku, sai Ahmad bin Hanbal shi kaɗai ne ya ce ya halatta musulmi su shirya su je su afka makafirai ko ba su fara da yaƙi ba.
Na.
Amma wannan ba ra'ayin sauran limamai ba ne.
Na.
In ka duba littafi ƙaramin nan na jihad wanda na rubuta, na kawo wannan hukunci, na yi bayanin sa can.
Na shiga ta malam, menene hukuncin wato a cire jini daga jikin wani zuwa jikin wani a musulunci?
To ka san abin da Allah ya ba a jikin, ya ba mutum a jikin shi sun kasu kashi biyu ne. Abu ɗaya, wato ina nufi abin da kana da ikon cire su ka ba wani. In haɗa da abin da baka da iko rai ya shiga, to kaga rai baka da iko akan ka ba wani, saboda haka ba ta cikin wannan. Abin nufi gaɓaɓu da jini da ka faɗa. To duk abin da ana iya maye shi, ana iya ci da sha suna maye gurbinsa, wato abin da ake ce masa amfani kenan.
Na.
Wannan kana iya ba wani, amma kyauta, ba wai za ka sayar ba. Kyauta ba sayarwa ba. Ko ka gane?
Na.
Domin in an ba an buɗe ƙofar sayarwa a nan, wani ma sai ya danne wani ya cire masa jini ya je sayar. Saboda haka shari'a nan ba ta yarda ba. To saboda haka wani ya taimaki wani da jinin jikin shi, domin shi jini ana iya maida shi da ci da sha. Ko an gane wannan abu?
Na.
Yawwa. A abin da baka da ikon ka yi gaba kamar zuciya, koda da sauransu, ra'ayi mafi ƙarfi a nan ba za ka iya ka ba wani ba, sai dai idan mutum mutuwa ta same shi ba zato ba tsammani, an tabbatar ya rasu ne, kuma waɗannan abubuwa har wa yau halaya da suke cikinsu suna da rai, ana iya a nan yana iya yin tabarru'i bayan ya faɗi, ko kuma ya rubuta dama ajiye, in mutuwa irin wannan ta same ni, to gaba na kaza kaza, na yi sadaka da shi ga mutumin da yana buƙatar su. Wannan duka shari'a bata hana ba.
Na'am.
Amma sayarwa to ba shi da ikon wannan.
Na'am.
Domin wa'annan abubuwa Allah ne ya sanya maka amana, ya sanya su a hannunka, baka da ikon ka sayar da su. Kamar yadda yanzu wasu sun fara suna sai da kodar su dola 25,000, 20,000, 15,000, suna yi a ƙasashe da yawa a duniya. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ko ka fahimci magana ta?
Na fahimta.
To a nan jini fa, kada a yi wasa da batun jini jama'a. Muna cikin zamani ne wanda zamani ne lalatacce. Ba ina nufin zamani wanda yake shine dahru ba, ina nufin yanayin mutane ya lalace. Akwai cututtuka iri-iri waɗanda sun yaɗu ba san su ba. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Yana ce ma zaharatil fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa zaharat fihim al-amrad allati lam takun fi aslafihim.